أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله ولي الصالحين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، نبينا وشفينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا جماعة المسلمين. Muna miƙa godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala tare da yin salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Yau muna Lahadi, 3 ga watan Rajab, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam na da shekara 1437, wadda bata zo daidai ba da tarahu goma goma ga watan April ya 2016. Da na Allah za mu cikin tafsirin Surat Taha, a inda muka tsaya kan aya ta nawa? Aya ta 100 daidai, a ta 101. Ku duba ku gani, haka ne? Na'am, za a tashi aya ta 102. Haka mun yi da fata abubuwan da za mu faɗi don da za mu saurara, Allah sa amfani mu duniya da lahira. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يوم ينفخ في الصور ونحشر المجرمين يومئذ زرقا، يتخافتون بينهم إن لبثتم إلا عشرا. نحن أعلم بما يقولون إذ يقول أمثلهم طريقة إن لبثتم إلا يوما.
Bayan da Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu labari cewa haka yake ba manna Allah labaran abubuwan da suka gabata, kuma ya ba shi alƙur'ani, wanda duk wanda ya bijirewa alƙur'ani ya juya masa baya, fa innahu yahmilu yawm alqiyamati wizra, zai zo ɗauke da manyan manyan zunubai gobe alƙiyama, kuma khalidina fi, zai dawoma cikin waɗannan azaba din. Yace wa sa'a lahum yawm alqiyamati himla, abinda suka zo ɗauke da shi ya munana. To shine zai mai da mu alƙiyamar, tun nan ce za su zo alƙiyama ɗauke da kayan nauyi go, kuma abinda suke ɗauke da shi ya munana. To ba mu labarin alƙiyama ya Allah, shine zai ba mu labarin alƙiyama din. Sai ce yawma yunfahu fi sur, ranar da ake busa a cikin ƙaho. Wa nahshurul mujrimina yawma idin zurqa, za mu tada masu laifi a wannan ranar idanunsu sun koma shuwaɗa, shine zurqa. Ka taɓa ganin shuɗin ido? Kana dai ganin menene? Jan ido ko? Kana ganin fari? Ka taɓa ganin shuɗi? Sai an je lahira. Allah kare mu da kariyarsa. Ya ce yau mai yin fi sur, wanda za a busa cikin ƙaho. An tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a hadisi sai me sur? Ya ce alƙarn, ƙaho ne. Lokacin da aka zo ana cewa ya Rasulullah, ga masu mulkin duniya kafare suna cin daɗi, su wanke goma tsoma biyar, amma gashi kai ka kwanta akan taban makiso. Me ce? Wa kaifa an'am wa qad iltaqama sahibul qarni qarna wa hana jabhatahu wa intazara mata yu'mar. Yace yaushe zan tsaya yana ta cin daɗi, a ce cin daɗi kai zan kama a rayuwata, alhali mai busa ƙaho an riga an sa mai ƙaho a bakinsa. Waye mai busa ƙaho? Israfil. An mace na karatu? Ya riga ya sa ƙahon a bakinsa, ya buɗe goshinsa, yana saurare kai a ce ya busa, ya busa. Ma'ana alƙiyama tana kusa kenan. To yaushe ni zan shantake in ta ɗibar gara a duniya manta da ainihin alƙiyama? Mai muka sha faɗi, Allah bai hana ka cin daɗi a duniya ba, ko ba ka ba ne ba, amma kada a ziraji. Domin ta an tare duniya kawai a koma ya alamuna zahira min alhayatid duniya wa ma'anil akhirati hum ghafilun. An fahimci wannan karatu? Duk inda ake yin wani farfesu mai kyau, kasan shagon. An fahimci wannan? Duk inda ake da waina lafiyayya, kasan wurin.
Kai duk wannan ka sani, amma a ina ne ake da hukunci zahari mai da gami baka sani ba. Tashi hankali. A ina ne za a samu labarin taimama baka sani ba. Ka samu matsala. Allah ya samu dace. To Allah ce ran da za a busa cikin ƙaho, kamar yadda Qur'ani ya tabbatar mana busan guda biyu ne. Akwai busa farko, akwai menene busa ta biyu. Wanda a lokacin aka yi busa ta biyu, to fa idahum menene qiyamun yanzurun. Za ga mutane sun miƙe, kowa ya zuru zuru, dan an zo wani gari da ba taɓa ganin wannan garin ba, ba signboard, ba address, ba kwana, ba tudu, ba gangare, ba gida, ba bishiya. Kaga dole ayi zuru zuru kuma. To shine Allah ce wa nahshurul mujrimin, za mu tara masu laifi a wannan rana, za mu tara su yawma idin zurqa, da idanunsu sun koma shuwadda, fuskokin sun koma biki shudi da ka sani dai. An fashe wannan? Kuma fuskokin sun yi baki kiran. Dan menene? Da an gasa a gane su, sharan nan masu laifi ne. An fashe wannan karatu? Kaga a nan wani ya baka siffa cewa za ta da su idanun sun koma shi wadda kuma fuskokin sun menene sun yi baki kiran. Ya ba da siffofin su kala kala cikin Alqur'ani mai girma. Wujuhun yawma idhin basira tadhunnu. Ka gani? Yace wasu huskoki a wannan rana zaka sun an murtuke su haka nan, sun murtuke huska domin tadhunnu, sun tabbatar ce an yi fa'ala biya, za a ci musu mutunci ran nan, sun tabbatar da wannan. Allah kare mu da kariyarsa. A suratu Bani Isra'il ya ce za mu tada su ranar alƙiyama akan huskokinsu umuyan wa bukman wa summa ma'awahum jahannam kullama khabat zinnahum sa'ira. Za mu tada su a makance, a kurmince, a bebance, makoma su kuma ta ce wutar jahannama. Duk lokacin da take mun dan lafa haka na sai mu kara mata zafi. Allah kare mu da kariyarsa. Sai Allah subhanahu wataala ce ya takhafatu na bainahum, zaka ji suna zance tsakanin su ƙasa ƙasa. Kai kwana muka a duniya ne, in labithum illa ashara, shi kwana 10 kada ya kai, kwana 10 kada ya kai a duniya. Nanu alamu ma yaqulun, mu Allah mun fi su sani abin da suke faɗi. Idh yaqulu menene amsalum tariqa, a lokacin da suka fi sa hankali a cikin su din suke cewa kai in labithum illa yawma, kwana ɗaya kuka yi. Me kawo maganan kwana 10 ko kwana ɗaya? Domin suna faɗin wannan ne wai don su samu uzurin da za a ba Allah ce ai ban ma daɗe ba balle mu ji karatu, kwanan mu 10 kada muka dawo. An fi nan karatu? Masu haka su ce a ku ce kwana ɗaya ne, kila a samu sauƙi sauƙi, ce kwana ɗaya muka dawo. To wannan uzuri ne? Ba uzuri ba ne ba. Don suratul Fatir za ta ce musu awalam nu'ammirkum fi ma menene fi man tazakkar wa ja'akum nadhir fadhuqu menene fama lizalimina nasir. Oh, da kuke kawo hujja cewa ba ku daɗe a duniya ba, kwana ɗaya, kwana 7, kwana 10, ba a nan da muka rayar da ku nan muka rayar da su kuma suka wazantu ba. Irin waɗannan kwanakin da kuke a duniya ai shine bayan Allah na ƙwarai ba suka yi ko suka wazantu. Kuma ai mun turo mu kuma kwana ne wa ja'akum nadhir, ai mun turo muku manzo. Allah ya ci kuɗin ne azaba, azzalimi ba da mai taimakon sa. So duk wani magana shi an kwana da an kwana 7, an kwana 10 bai hidima mutum gaban Allah. Inda zaka samu excuse a gaban Allah shine da ka zo sai baka balaga ba sai ka koma. An fahimci wannan? Sai kana da sai ce to ai ban balaga ba, ba taklifi akai na je to gaskiya da wuce. Amma ka balaga ɗazun ka koma yanzu, to tsakanin ɗazun da yanzu ta tambaye ka, don ka zama mutum mukallaf, baka da uzuri. Allah ya turo manzo, an saka da littafi. To ai ni matsala ta ban iya larabci ba. A'a, ba masu fasarawa da Hausa? Ai ni ban yin Hausa. Da kake ji? Cananci. To akwai malamai 'yan Chinese wanda za su yi ma ɗaiɗai da ƙur'ani da cananci.
Kai za ka ɗauka maciji suke ci, kuma wallahi ilimi suke zuwa kawai malam na alƙur'ani. Ai Allah ba zalimin kowa ba ne ba. Duk yaran da kace ai ni ban jin kaza, ce to wanda kake ji din, ai akwai malamin da ka tada cikin ku kuma ya isar da sako, sai kuma me? Allah ka samu dace. Wa yasalunaka.
ويسألونك عن الجبال فقل ينسفها ربي نسفا فيذرها قاعا صفصفا لا ترى فيها عوجا ولا أمتا.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa yas'alunaka anil jibal, za su dinga tambayar dangane da dutse ko duwatsu. Faqul, ka ce yansifuha rabbi nasfa, Allah zai shekar da duwatsu ne shekarwa. Ka san shiƙa ko? To shekar da su zai shekewa. Me yasa aka kawo maganar dutse a nan wurin? Dutse na daga cikin abubuwa masu ƙarfi a cikin halittar Allah. Idan ka fada wa dutse ka ji rauni, in ya fada maka ka ji rauni. To in za ka lura da wasu alura kaɗan nan, za ka duk ƙur'ani ba irin wannan, duk ƙur'ani babu irin wannan. Wa yasu alura kalan jibali faqul, babu wannan ƙur'ani baki da sai a nan kaɗai. Wa yasu alura ka anin ruh, me an ce faqul, ta ka qul ruhu min amri rabbi. Yasalunaka anil mahid qul huwa azzan, ba fa a ciki. Yas'alunaka anil yatama, yas'alunaka anil khamri wal maisir, yas'alunaka madha yunfiqun, yas'alunaka madha uhilla lahum. Duk qur'ani babu irin wannan. To me yasa ita kadai yake da famu? Malaman mu Allah jikansa da rahama sai da suka gano. Sai dalili shine duk sauran yasa aluna kaɗan ana mana Allah tambaya ne, sai Allah ya ce ce musu kaza. Amma ita wannan tun ba a tambaya ba ne ba aka bashi amsar. Da za su tambaye ka dangane da duwatsu, to ka ce musu a lokacin shine faqul, ce musu. An fashe na karatu, yansifa rabbi nasfa, Allah mahalicci na zai shekar da duwatsu ne shekarwa. Wato idan kaga abin da zai faru ga dutse alkiyama, to sai ka san ka kana cikin matsalawa, dan da baka kai dutse ƙarfi ba da dakewa da kafuwa, amma zai baka mamaki abin da zai faɗa dutse. Sautul haqa na cewa menene? Fa idza nufiya fi sur nafatun wa humilat al ard wal jibalu fa dukkata dakkatan wahida. Saka ya waqa'atul waqi'a. Sai suratul haqa sai da kawo ma gudunmuwa da ka ga da wanda ke nufi a nan wurin. Yace za a yi busa cin ƙaho, busan ƙarshe, sai a ɗauki da ƙasa da duwatsu, sai fa dukkata da katan wahida, sai a niƙe su niƙewa niƙewa. In ya kan niƙa abu yana koma menene? Dutse ya koma gari. Ka bala ya faɗa dutse, a bai kare ba, ba za a bar shi haka ba. Sai a ɗauki wannan garin kuma sai a sama da shi. Shi yasa suratul namli sai ta kawo gudunmawa ita kuma sai ta ce watalal jibala tahsabuha jamidatan wa hiya tamurru marra sahab sun Allahi alladhi atkanna kulla shay'in innahu khabirun. Ce za ga dutse wadda ka san da a sandar take da ƙarfi, amma sai ga tana tafiya tsakanin sama da ƙasa. An mace na karatu kamar da kasan giragizai na tafiya, bayan da aka nike din kuma sai a je cikin iska kuma sai a watsa ta. Shine wa bussatul jibalu bassa fa kanat haba'an. Wannan sura ce kuma ita kuma ta kawo tata gudunmawa. Sai a watsa duwatsu, bussatul jibalu bassa, sai a watsa su fa kanat haba'an munbassa, sai su koma kamar da kasan kura kai mai tashi ba sauran labari kuma an gama. To idan dutse da ke da kafuwa da ƙarfi ya tashi aiki, kai kuma ɗan mutum ha, kai ma da za ka samu ka zama A nike a watsa cikin sai ana kaji samu sauƙi sauƙi. An tashi aiki ba shi kenan an wuce gun ba, to kai ba za nike ka ba, kai zuwa za ka kai bayani domin ka ci daɗi. Wala tus'alunna yawma idhin anin na'im. Ka ci daɗi ai, ka yi ɗaki ka shige, ka yi gado da katifa mai taushi, ka hau kana hawa kai ƙasa har da filo, ba ciwon wuya, ka kwanta ka da fanka, ka sha iska, wani ma AC ne. Gari ya waye kai buroshi da cinye kaza, da rana ka samu fara lafiyayya mai sanyi, ka aika ga matanka guda arma arma na sai ba mu ansa kuma ya shuru. To ko da guda ɗaya ne na laifi da babu da babu balle ma wallahi da daɗi. Tammi Musa ka ji Musa a'a ana ma magana ka da da bai da shi. Duk waɗannan ni'imomi ne Allah ya mana muke birgima cikin su, ka dole a tambaye mu. To shine yansifa rabbi nasfa fa yadharuha qa'an, sai ya barta. Me kenan? Me za a bari? Na'am, kun shiru. A kasa. To ina labarin kasa yake nan? Wannan ka kama ganin kasa garin duwatsu. Malaman mu Allah zai da rahama suka ce haɗin nan jami'ar ɗin na kuma kan abubuwa guda biyu, in ma kan duwatsun tun da ya ce yansifu ha rabbi nasfa, ita ce karɓar maskura ai, sai zama to fa yadharuha, sai Allah ya bar inda aka tumbuke duwatsun, inda dutsen ke menene kafe da shine fa yadharuha. Sai ce ko kuma a'a fa yadharuha damirin ta koma kan ƙasa kamar da kuka ce, domin ba dole ne a ambaci wani abu ba sana kawo damiri ya koma kanta. Allah cewa walau ya'khudhu Allahu an-nas bi zulmihim ma taraka menene alaiha min dabatin. Ai ba magana ard a gaban ta ai kafin faɗi wannan zancen, amma alaiha wurin ai ƙasa ce. So sai ce fadharuha, sai bar ƙasa qa'an ta koma farfajiya filin Allah safsafan, babu gini babu bishiya. Za a ganta kawai ya ka ganin ka ƙasa ce ga tana. Don menene ita ƙasar ba wannan wanda ka sani ba cewa Surat Ibrahim an karanta can baya ko yawma tubaddalu al-ardu was samawati wa barazu lillahi, ran da za a canza ƙasa ba wannan ƙasar ba, a canza sammai ma. Ita ƙasar manna Allah ce za a tada mutane ne akan ƙasa bai ba'an naqiya, fara ce sal ƙasar, akan ta za ta tashi alƙiyama. To sai a bar wannan ƙasar qa'a ga ta farfajiya ce ya ka ganin ka saf safan, babu gini ba bishiya, filin Allah kawai. La tara fiha iwajan wala amta, ba za a ga kwana ba. Kwanan wanzame ko kwanan sunna, kwanan waye kuma kwanan gangariya, kwanan waye duk babu. Ka ji da kwanan sanga duk babu iwajen kenan. Wala amta kuma babu tudu, tudun ta zola, tudun gangariya, tudun ammani, tudun waye, duk babu su.
Allahu akbar.
Level aka yi da ƙasar ta kuma flat. To ka kasa akwai labari in ka ji gangami da labari, kaga sama an naɗe ta, ƙasa an shimfiɗe ta ko ba ka nan ba ne ba, duwatsu an kusar da su, tekuna sun kama da wuta. Kasan malam Bahaushe na da wani karatu wanda yake karatu ne mai asali, amma shi bai san karatu ba ne mai asali. Wai gobara daga teku maganin ke Allah. Wannan karatun sadakallahu lazim. Ah, tun ana gobara da me ake kashewa? To sai ruwan ya kama da wuta. To wa zai maganin gobara? Sai Allah. To alkiyama kenan. Wa idhal biharu sujjirat, ƙoramu ta kuna duk su kama da wuta.
Wa idan nufusu zuwijat, sai a haɗa rayuka da ainihin masu su. Gangan jiki ya taso, rai ya zo, sai a haɗe. Duk wannan ana yi ne kawai malam dan mutum da aljini kansu za zo. Sannan furugu lakum ayyuha thaqalan. To shine Allah ce yau mai idan.
يومئذ يتبعون الداعي لا عوج له وخشعت الأصوات للرحمن فلا تسمع إلا همسا. يومئذ لا تنفع الشفاعة إلا من أذن له الرحمن ورضي له قولا. يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون به علما.
Allah ce yau mai izin, a wannan ranar, yattabi'una da'iya la iwaja la, mutane za su tashi su bi mai kira wanda babu karkata a gare shi. Wa khashatil aswatu lirrahman, dukkan sautuka na mutane za su natsu su yi shiru domin Allah mai rahama. Fala tasma'u illa hamsa, ba ka jin komai sai sawon tafiyar mutane. Yau mai za wannan ranar yattabi'una da'iya, za su bi mai kira. Waye mai kiran? Mala'ika wanda zai busa kawanci a taso. Ai da aka yi busa kahon farko, duniya ta ƙare baki ɗaya. Wani fiye fi sur fasa kamar fi samata man fil ardi ko illa man sha Allah. An fahimci wannan? Ta ƙare ga baki ɗaya, to kuma sai a ƙara wata busar ta biyu. An gane? To shine mutane kuma sai a tashi, kuma sai a bi mai kira wanda yake shi wani mai kiran la'i wa jala, babu karkata daga gare shi, kowa sai ya je. Ba da zai ce a ne zan fitar nan bulle, a dare zaka taho. Fatawalla anhum yawma menene yawma yadu da'i ila shay'in khusha an absaruhum menene ka'annahum jaradun ya za'i muhti'ina ila da'i yaqulu al-kafiruna min suratul qamar ko. Allah ce randa mutane za su dinga fitowa daga kaburbura ajdaf ka annahum jaradun muntashir, ya ka ɗauka fari ne. Kaga dai irin farin ɗin godin da nake sha ko, kaga da suke tafiya gaba ɗaya lokaci guda. Ai ba mai yin nan ko nan, in suka doshi wuri sun doshe shi kenan, ta da za hito. Muhtiina ai musri'ina, suna masu sauri zuwa ga mai kiran nasu. Mutane za su tashi su ansa kira cikin sauri. Da a duniya cikin sauri sun ansa kiran Allah da manzon Allah da ba za yi kuma sai ba, amma a duniya ba ansa cikin sauri. Wanda ya ansa ma hankali hankali yayi alhamdulillah ya dai amsa ko, to wani ko ansa ma ba zai ba. Yawma yad'ukum fatastajibuna wa tadhunnuna. Wace sura kenan? Aliyu, wace sura kenan? Eh, Furqan. Kai mala Aliyu, tuna dai sosai, burin baka sata ansa. Furqan ba ita ce sura ta 25 a jerin sunan Alqur'ani. To don wannan ayi ba kai na wannan batun, to ku taimaka min. Isra'i ita ce tana, ita ce ta sha baka kaji ka samu ƙarin wa. Allah ce da Allah zai kira ku kowa zai amsa, ba wanda zai amsa ba a wannan ranar. Shine yau mai zai tabi wani da'i la iwa jala, babu karkata gare shi, ba wanda zai karkace ta wani wurin. La iwa jala in ji malaman mu kuma shi mai kiran kuma bai karkacewa ce ba su wani sai su wani zai kira. Ka karatun guda biyu ne kenan. In ya kira ba wanda zai karkace yake zuwa, kuma shi wajen kiran bai karkacewa shi a to ya su waɗannan honorable ne da excellency da his menene, his majesty, wai oh his royal highness, eh wai royal highness ko princess. Kai dan mutum ma akwai shagin girman kai. Duk wannan suna yin shi sa kan shi ba ka da ba dalili. A matsayina na honorable Alhaji, ran da ka haifi ka sama honorable ne? An sama Alhaji ne? Ta me haka kuma? Faɗi sunanka gaya ka yi tawadi'u.
Allahu Akbar.
Manzo Allah da kansa ya ce la tadruni kama adrat an-nasara menene ibn Maryam fa qulu Abdullah rasuluhu. Kada ku kama wani yabo na ku dinga wani kamba mani kamar yadda nasara suka kama Annabi Isa suka halaka. Ku ce min bawan Allah, manzon Allah. Mun yi da ku a Buhari ran da aka turo wani wakili ta Madina. Na san duk yancin kun manta cin Indomie da taliya. Dammam sunan shi. Aka turo shi don Madina ya zo wajen manzon Allah. Mutanen sun ji labari, Bani Bakar ne, sun ji labari cewa manzo ya bayyana Madina, ya ji jiyo musu labari ya karatun yake. Da ya zo masallaci me ya ce? Manzo Allah na zo tare da sahabbai. Na shaka muku shi manzo Allah ba ka bai iya gane shi ba cikin sauƙi. An gane? Don shi ba wani katon wani yake yi ba da wata dogo sanda ana cewa ku kauce, ku kauce ga manzon Allah ne. Yana cikin sahabban amma shi bai gane shi ba. Ya ce aina ibn Abdul Muttalib, ina dan na Abdul Muttalib, ma'ana jika Abdul Muttalib kenan. Aka yi shiru. Manzo Allah ce ana ni ne. Ya ce a Muhammad fa nake tambaya. Ya ce ni ne. Kaga da irin mu ne na barazanar ƙarshen zamani, ai da za a gane mutum ko ba karma ne ba. Ka wani ya kai haka da wani alkyabba da ya bi ka tsawo, ka samu wani sanda kana zazzara idanu, ka ba san tambaya cewa waye ne shugaban su ba. Amma manzo Allah, his life is very simple. Rayuwarsa na da sauƙin gaske. Sallallahu alaihi ran da ya zo Madina ba daga ruwa akasari ba su ma sun waye, sun ɗauka Bukar ne ba. Da ya sun ɗauka Bukar shine manzo Allah lan da yawa. Tun shi rashi mai sauƙi ne, ba tafiya yake yana takama ba, ba wani kumbura menene kafaɗu yake ba. Sallallahu alaihi wasallam. Sai da ya magana, ayyuhan nas afshu salam, to ashe shine sallallahu alaihi wasallam. To kai da zaka je lahira zindar hawar innaka in ce hawa oshin zai canza zage shi. To hawa innaka ba cinya ba, kafa baya. Wai shi ne wani zaka ce a me haka wai a wannan girman kai ne. Bayan Allah ku daina girman kai. La yadkhulu aljanna man kana fi qalbihi kana girman kai. Allah shi da shi na addini. Allah ya ce wa khashat al-aswatu lirrahman. A wannan ranar saututtuka za su yi shuru su natsu domin girman Allah, domin kwarjini irin na Allah subhanahu wataala, domin kuma jin tsoron azabar Allah. Fala tasma'u illa hamsa, ba ka jin komai sai tafiyan mutane za a tawo menene wurin taron. Na gaba ko tari mutum bai san ya alƙiyama, ko ba an hana shi tari ba ne ba, amma gani ke yi tari za ce kai waye nan, haka yake zamani kare ta ce waye nan, sai aka shuru hamsa, sai dai kaka ji sawun tafiya kawai ma ana ta tafiya, ana ta tafiya har a ji a taru. Dan menene? Alƙiyama ce. Yawma menene ya'ti la takallamu nafsun illa bi izni faminhum shaqiyyun. A ranar da alƙiyama za ta zo ba mai magana sai da izinin Allah. Shiru kowa zai. To da ranar nan ga wani buga ce honorable zai amsa, ko ka ce na protocol waye haka kuma wani protocol babu shi, kowa na ba. Allah ya ce menene yawma idin la ka karanta fa yawma idin la tanfa'u shafa'a illa man adina lahu ar-rahman. A wannan ranar ceton mai ceto ba ta amfani sai wanda Allah ya bashi izinin ya ceto. Wa radiya lahu qawla, kuma wanda Allah ya yarda da zancensa. Idan mutum ya ce ma mun je lahira ka neme ni zan cece ka, to renin wayo ne. Dan wa kam min menene malakan fi samawati la tughni shafa'atun shay'an illa min ba'di menene malaka ba, inji sautar najmi. Allah ce da yawa mala'ikun da ke a saman ma ba za su yi ceto alƙiyama ba. Wanda za su ceto cikin mala'ikun sai wanda na bashi izini tukun. Kuma in zan ce a ceton mutane ba su gane karatun ba. Wani ce ake aka ce ka yi ceto, ko ceto wannan yana mana kyau, yana mana da kyau, mu ce kai.
Wannan bai ganin mu da mutunci kai da nan ba ka ake ba. In aka baka daman ceton, to kuma sai a ce ma da wani da wani zaka ceta, ba kai ke zaɓe ba. An fashe na karatu ba da kai zaka zaɓa, wa za ka fara zaɓe? Allah ya sa, Allah ya sa. To ha abin da na san ku kai ka zuwa kowa wai nata in nata. Wallahi wani mata shi zai fara zaɓe. Wani da za a bashi ceto, Allah ceto cikin matarka da innaka mun baka ceton ɗaya, sai ce to yanzu wai ya za a yi ne wai ni ma abin da ya shige min duhu ba. Kaji wai, kaji wa wai abu ya shi mai duhu. Kai Allah kiyaye, Allah wurin naka ya lalace. Innaka an sai kana cewa wai to an ba shiga wani hali kuma wani hali aka shiga tun yau shiga sai da innaka in kana da hankali. Da Allah ka taba gani wanda ya talauce inna shi tace ita shi kenan ba dan ta ba ne dan ya talauce? Da Allah ka sha ganin matar da ke gudu ta mijin da ya talauce kuma ka sha gani ba ta ce ita ba ta iyawa? Oho, duk lalace to kaji ba, duk lalacewa ka innaka ba ta kinka ko menene kuwa. Amma mata ta za ta ce ni gaskiya za Allah ba zan yi wannan wahalar ba, wai da sai a sha koko ba sukari da rana ci zogala, to saboda Allah ga ai la yukallifu Allahu nafsan, ni dai saboda Allah na wuce ka wuce din gida. Allah ya sauke. To jama'a, wannan aya tana nuna akwai ceto ko babu ceto? Akwai, amma man azina lahu Rahman, sai Allah ya ba mutum izini. To ma Allah bai ba mutum izini sai wa radiya lahu qawla, sannan Allah ya yarda da zuciyarsa, an yarda da aikinsa, sannan za ba shi ceton. Sai Allah ya ce ya'lamu ma baina aydihim wa ma khalfahum. Allah ya sa abin da ke gaban mutane da abin da ke bayan su. Me ke gaban ka? Me ke bayan ka? Shikenan. Lahira ce gaban ka, duniya ce zaka bari a baya. To duk komai Allah ya sani. Wala yuhituna bihi ilma, amma su ba su isa san ilimin da Allah ya sani ba. Shi ya san komai da kowa, amma su ba su isa su san ko rabin rabin abin da Allah ya sani ba, illa abin da Allah ya sanar da su. Yanzu duk duniya ya fi kowa karatu, eh? Ba shi kowa ilimi ba duk duniya, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To amma shi ma ba komai sani ba. So ne za mu tambaya ce ban sani ba. An fashe na karatu? Ba da an tambaye ba sani ce ban sani ba. Sai me? A ce da kamar lanta mana tunda lalawa yake yi. Ko a daina baka albashi in albashi ake biya. Amma wani zai dinga wani kakale kakale, eh to wato wannan matsala ce mai dogon gaske. Kai malam da wahala da kanka. Yau dogon gaske me? Ka sani ba ka sani shi kenan. An fashe na karatu? In ka sani ba da an ka sani ba ka ce ban sani ba. To yanzu ya za ga ta malam a je a wa faka kullu da ilmin. Ba na wani mutum ya taho Madina ba, wajen Imam Malik daga Andalus, Spain. Ka dubi Spain, yammacin duniya take, Madina na ina? Gabashin duniya. Ya taho da tambaya. Ka sai Imam Malik ba inda ba ji shi a duniya ba a zamaninsa dan ilimi. Caji a mana tambaya, ya zo ya tambaya, sai Imam Malik ce ban sani ba. Sha aka baka Allah a ce muka ba ka dubi fa tafiyar da na ci. Sha to shine me ta ai abun kunya ne yanzu a ce Malik din Madina, Madina manzon Allah bai sa ya ce to za ka ji in ka koma garin ku kuna da ganuwa? Ce eh. To ka hau kan ganuwa ka ce jama'a assalamu alaikum, na tambayi Malik ya ce bai sani ba. To sai me kuma? Da Allah sai ya rage mai daraja. Allah ka samu dace. Wa anatul wujuh.
وعنت الوجوه للحي القيوم وقد خاب من حمل ظلما ومن يعمل من الصالحات وهو مؤمن فلا يخاف ظلما ولا هضما.
Allah ce wa anatul wujuh lil hayyil qayyum.
A wannan ranar fuskoki za su kaskanta, za su wulaƙanta a gaban rayayyen sarki alƙayyum wanda ke tsaye akan kowa. Wa qad khaba man hamala zulma, duk wanda ya taho da zalunci ran nan yayi hasara. To me yake nufi a nan wurin? Wasu malamai suka ce ana tulwuju lil hayyul qayyum, ana nufin fuskokin masu sabon Allah ne. An fahimci wannan karatu? Masu sabon Allah ne su ne za su fuskokin su ba armashi cikin wahala. Ana ya'anu, an fahimci wannan karatu? Ma'ana dhalla wa khasha'a. An fahimci wannan karatu? Ma'ana ya kaskanta, ya wulaƙanta, ya tsorata. Alƙiyama waye zai daga kai alƙiyama? Akwai shi ne? Babu. So kowa da kowa ne. Wa anatul wujuh, aka kawo huskoki don su wakilci su masu huskokin mutanen kenan. An fahimci wannan? Za su kaskantar da kai, kowa zai sadda kai shi ƙasa. Irin yadda ake ɗin aka je makabata a da. A yanzu an dina yi ai. A da aka je makabata kowa zai sadda kai ne har a gama, kowa na haka. Dosan mafana'u. Kai. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A da kenan. Lokacin ana jin tsoron mutuwa. Amma yanzu a hop. Abinda mutum uku zaka can suna labari. Wannan na buga waya na ce a soke kayan bakin kasuwa. A kai store din bakin kasuwa. Shi yana bakin barzahu, ƙofar lahira, kuma yana maganin bakin kasuwa. Su da mutane da waya a cikin makabarta ba kada ba dalili. Dan san ba ma da mutu bakin kome ba, ko ba a nadama. Na gaba ku Allah san gama na Allah yadda na ga mutum ya riƙe rediyo na jin BBC a makabarta. Ni na gani da ido na. A makabarta yana jin BBC zai je da duniya ta kwana. Mutsayaci. Kaga yan ana neman arzikin duniya da an ka samu wannan shikenan. Wanda da aka yi mutu a unguwa da ka shigo unguwa sai ka gane wallahi. Don zaka ji ko ina ya shiru ko an da ba. Amma yanzu ba. Wani za ka ga ma za su ga ka da fari wani ma ya ce zai tsaya takara ba 2019. Kaji za ka wani lahira kana ganin wai za a wata. Ba na maku labari ba an je maka wata ana gina kabari wani bini-bini zai duba agogo sai tsaki wai an daɗe. To Allah ya sa akwai malami mai seti. Cika malam in kana da abin da za ka yi je ka yi. Wanda ya mutu ma bai gama abin da yake bai mutu. Gaskiya ko gani?
Gaskiya ne.
Ya gama abin da yake ne?
Ina.
Ka ji wulaƙanci wace wace zo to. Wasu sai duba sai tsaki. Sai kai malam in kana nan za ka je ka yi. Wanda ya mutu shi ma bai gama abin da yake bai mutu. Ba shi kenan ba? Allah ya sauwaƙe. Waye alhayy? Rayayen sarki. Furqan sai ta taimaka ma. Aliyu kai ne mai Furqan lazu. Eh, ta taimaka nan kuma ta taimaka wa? Yawa ya ta ce? Wa tawakkal hayy alladhi la yamut. Ka dogara ga rayayen sarki wanda baya mutuwa. Ka shine alhayy. Alqayyum afaman huwa qa'imun ala kulli nafsin bima kasabat. Na'am. Haka take. Ba sura ce ma? Ita ce sura ta nawa?
Ita ce sura ta 10.
Shala. Shala, haka ce. Abin hada shan mur. Ya yi, ai ba mur za ka sha ba. Ko bai ka sha maka wani daidai ba, ka yi daidai ba. Eh, ka dace ne, ta sha hukunci. Allah ce wa qad khaba man hamala zulma, duk wanda ya ɗauko zalunci ta da shi lahira to yayi asara. Me ake nufi da zalunci a nan? Shirka. Luqman sai ta taimaka ma. Inna shirka menene? Bakara masu da kawo goma wal kafiruna kaji. Lan'ami ta masu ce gani. Allazina amanu wa lam yalbisu imanahum ulaika lahumul amn. Wata sura ta masu ce fala tad'u ma Allah ilahan. Na'am.
Fatakuna min al-mu'azzabin.
To kaji. Shi Qur'ani haka yake kullum, wannan ya taimaki wannan, ya taimaki wannan, sai a miƙe ka da karatun.
Hamala zulman, wanda ya taho da shirka zai hasara ranar gobe kiyama. To ba shirka kadai ba, duk zaluncin da ka je da shi to sai ka gane baka da wayo. Allah kare mu da kariyarsa. Ka karanta man ya'mal min salihati?
Na'am, na
Allah ce wa man ya'mal min salihati wa mu'minun, duk wanda ya aikata aiki na kware yana mai imani, Allah ka sa da mu cikin su. To fala ya khafu zulman wala hadma, kada ya ji tsoron cewa za a zalunce shi a kwaso da zunubin da ba nashi ba maka mai. Nisa'i sai ta ce ma inna Allah la yuzlimu wa in taku hasanatan yudha'ifa wa yu'ti min ladunhu. Allah bai zalunci da ƙwayar zarra. In kyakkyawa ce ka zo da ita ma zai lullunka ta ne. Eh, sai kafir ce ma wajadu ma amilu wala yazlimu rabbuka. Za su kowa zai samu abin da ya aikata, Allah bai zalunta kowa. Shine fala ya khafu zulman, ba a zalunce ka ba, a ɗauki zulmin da ba naka ba a liƙa ma. Wala hadman, kuma kada ya ji tsoron cewa za a toye mai aikin sannan lada. Kana da lada 1000 sai ce a 100 ne, a Allah bai wannan, sai dai ma ya linka ma ninkin ba ninkin. Ina ta fahimci wannan. To Allah ya sa mu dace. To zai mu za nan insha Allah ta'ala, idan Allah ya kai mu da idan Allah kuma sai mu ci gaba. Allah ya sa mu dace. Wannan cewa ina neman taimako da addu'a ga 'yan uwa musulmi saboda halin da yake ciki. Halin kuwa shine ya auri mata shi ta farko ta yi rashin lafiya mai tsawo har sai da ƙarfinsa ya ƙare sai ta rasu. To ya sake wani auren, yanzu bayan shekara 2 ita ma ta kamu da irin wancan rashin lafiyar. Da haka nake neman taimako da addu'a ga malam da 'yan majalisi. To Allah ba ta lafiya, Allah ba ta lafiya, Allah warkar da ita. Kai kuma sai ka je kai ma duba ka, kada zaman to kila abin jikinka yake. Ai akwai cutukan da yake ana menene ana kwasa jikin mutum. An mace wannan sai ka je a duba dai a gani, in Allah ya sa lafiya lokacin ga alhamdulillah, to Allah aka Allah kaddara ne. Allah ba su lafiya. Me ya ce?
Ina so a bambance mana tsakanin matan manzon Allah da kuyanginsa. Domin wani lokaci sai a ce matan manzon Allah 11 ne, wani kuma a ce 14, wani a ce 13. To don Allah menene?
To kaji wai so yake abin mutane tsakanin matan manzo Allah da kuyangunsa. Wani lokaci za a ce 11, wani lokaci a ce 14, wani lokaci a ce 13. To matan manzo Allah jama'a su nawa ne? Na'am? To kaji kuma nan kun yi saɓani kenan. Wani sun ce 11, wasu sun ce 9. To ne zama lokaci ciki 11 ne, 9 ne ya bari a duniya. Wannan shine karatun. 11 ne matansa, amma 9 ya bari a duniya. Yawwa. Malam tambaya ta ce karanta suratul Kahfi ranar Juma'a ya inganta daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko daga magabata? Tabbas ya inganta, hadisi sahihi. Amma daren Juma'a ne wanda ya inganta din. Akwai hadisai da dama na ranar Juma'a wanda su gaskiya ba su inganta ba. An wuce wannan. Amma daren Juma'a in ka samu ƙasar din farkon suratul Kahfi, an wuce wannan, aka ne ko? Na kawo ma hadisin kuma na baka sanadin sama dan ka gane cewa ya inganta. So amma daren Juma'a ne, me yake bi da daren Juma'a? Yawa, ya faɗi rana Alhamis. To tun daga na fito alfijir, to sai ka samu dama sai ka karanta. An gane karatun? Yawa. Malai na tambaya yadda ake taimama ne? Malam tambaya yake yadda ake taimama, na mai yadda ake taimama mu gani?
Na. Ko mutum ya ɗauki hannunsa.
Ta ba su jinka?
Ko ba lasfika.
A to ka ƙara ɗaga murya su ji, sai da lasbika. Mu malaman ma ba su da lasbika.
Na. Mutum zai samu sa'idun tahir, zai samu wuri mai tsarki, sai ya ainihin ɗauki hannayensa guda biyu, sai ya ainihin buga a kan ƙasa ɗin.
Aha.
Sannan sai ya ɗago, sai ya ɗan bubbuga saboda
Na'am. Ba sai yayi niyya ba, sai bismillah ba.
akwai niyya
To an ce zai niyya sai bismillah mu?
sai ya bismillah.
Yau wato sai dora hannun shi.
Na.
To sai yaya kuma?
Sannan sai ya tafi fuskar, sai ya shafi fuskarsa.
Na'am.
In ya gama kuma sai ya shafi hannayensa guda biyu.
Ba zai ƙara dora sau biyu ba.
Ba zai yi sau biyu.
Na'am. To idan gata malam, to da na zo sai na dora hannun. A gane? To ya kuma fara shafa fuska, sai na fara shafa hannu. Sannan kuma sai na shafi fuska. Ta yi ko ta yi ba?
Ta yi.
To kaji. Ya ce ta yi. To haka karatun yi.
Dora so biyu bai inganta daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, duk hadisan matattu ne cewa za a buga so biyu. Kakkabewa haka nan, wannan sai idan ka tabbatar cewa akwai abin da ya liƙe hannunka, kila akwai yan tsakuyi haka nan, to shine fa'idar kakkabewa nan. Amma idan babu to ba sai ka kakkabe ba, sai ka shafi fuskar kai da tafukanka. An mace wannan karatu? Kada ku yi mamaki da na ce aron maye. Ni na taɓa ganin malamin da bai iya taimama wani yau. Wallahi na taɓa ganin malami ne kuma yadda na gani rauni ya ji, sai aka zo za ya sallah da ni a wurin. Malam sai ɗauki dutse. An mace wannan? Yadda ka muke alwala da ruwa ɗin nan, wallahi ka yi dutsen baki da ya taba dutse, ya wani hannu ya taba dutse ya baki haka, ko dutse wallahi ne a gaba na kai wannan. Ya taba dutse ya shafa kai, ya shafa kunne, ya taba dutse ya shafa duk ƙafafu a gaba na kai. To kaga akwai matsala ko? Allah ya sauke. Na?
Mataki kamata a ɗauka kai.
A sai a sanar da shi, cewa ba ka ya ne na sanar da shi, a yau shiru zan yi? A ba shiru zan yi, mutum da Allah ya sa dai mutum ya dan karanta. Malam yana tambaya kan yadda ake taimama a oke mun karanta. Malam ni ne ke karatun Alkur'ani sai na ga yana son haddace. Na fara hadda sai ta ki zama. To malam me ya dace yi dan a haddata zauna? Ku fara gane ba fa kowa Allah zai yadda mai haddace Qur'ani ba. Ba kowa Allah zai yadda ya haddace Qur'ani ba. Allah bai Qur'ani dan kowa zai iya haddace shi ba. Amma shi wannan zabi ne daga Allah. Za ga mutum ya je gabas ya shekara 20 ya dawo ko izini goma bai samu ba. Wani kuma za ga a filin abin nan kusa da filin ƙwallo aka haife shi, ba nisa zuwa filin ƙwallo da aka haife shi, kuma duk karatun shafin tuya kuma ya haddace Qur'ani. Ana ga ko? So baiwa ce daga Allah subhanahu wataala. Abin da ake buƙata da kai ƙoƙari ka sa cikin addu'a Allah ya tabbatar, kuma suka dinga diwa kaɗan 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 kaɗan. In Allah ya nufi ka da haddace sai ka haddace, in bai nufa kuma an samu ladan niyya. An fahimci wannan? To malam ya halatta ka sha rubutu saboda sharrin masharanta? To manzon Allah dai bai taɓa shan rubutu ba sallallahu alaihi wasallam, kuma ba kowa rubutu ya sha ba. Me yake yi? Addu'o'i yake yi, kuma addu'o'i yake badawa. Abin da manzon Allah ya shine mafifici. Kuma sharrin masharanta wannan dama ya kullum akwai su. Ko ma ku ci ba ku ne yana da makiya? Ma ku ci. Kaga shi bai da komai, yana da makiyaye. Yana shigowa gari makiyansu ya sa mai suna. Su waye? Ka gani? Za a sa mai suna su dinga bin shi su hana shi sakat. Ka gani? To balle kai da kake sa kaya lafiya lau, dole kana da makiya, kana da mahasada, kana da masharanta, ka dinga neman kariya daga Allah. Addu'a shine maganin komai. Eh. To yana ganin mai haƙuri lokacin sallah yayi. Akwai wanda suka rubuto takardu tun wannan satin, gaskiya ne na manta sa gida. Na manta su, ban tawo da su ba. Amma Allah kuma na to dan Allah za su ji tambayoyin su insha Allah. Allah ya gafarta mana zanuban mu. Allah ya kara mana imani tare da son manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Allah shirya da mu shi na addini. Allah ya nuna mana gaskiya gaskiya ce ba mai kumbinta, ya nuna mana ƙarya ƙarya ce ba mai kun guje mata. Wanda ba su da lafiya Allah ba su lafiya. Mu da muke da lafiya Allah kare mu da lafiya da arziki mai albarka. Abinda ba mu iya wa Allah ka iya mana, abinda fi ƙarfin mu Allah ka fi ƙarfin sa. Allah kare mu da kariyarka daga sharrin masharanta da hasada mahasada da makircin masu makirci. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.